Duk wanda ya saba musu, duk abin da suka yi, dan wani ya saba musu ba sa damuwa. Haka za su kafe hatta ya ati Allahu, hatta ya ati amrullah, har sai al'amarin Allah zo, wa hum zahiruna ala nasi. Manzo Allah ya ce kuma suna nan sai sun ɗaukaka akan mutane. Jama'a, ku dubi yanzu yadda aka ƙi ahli sunna, aka ƙi salafiya, amma yanzu salafiya ce kawai take da murya duk duniya. Salafiya ce kawai take da murya duk duniya. An ƙi, an ja baƙin jinin, an faɗa, an kaza. In gidan rediyo ne salafiya suka buɗe, salafiya nasu kaɗai za a saurara. Idan tashar intanet ce, ta salafiya kawai. Idan tashar talabijin ce, ta salafiya kawai. In jarida ce, ta salafiya kawai. In wurin wa'azi ne, na salafiya kawai. Salafiyan nan, 'yan Shi'a sun ƙi su, 'yan mazhaba sun ƙi su, 'yan ƙungiya sun ƙi su, 'yan ɗariƙa sun ƙi su. An rubuta, an faɗa, an yi raddi, an yi sharri, ba abin da ba a yi ba, an kashe, duk abin da za a yi, amma me? Har yanzu dai kowa salafiyan yake saurare je yau kuma mai salafiya za ta ci, ina salafiya za ta buɗe masallaci, ina salafiya za ta buɗe makaranta. Wahum zahiruna alan nasi, za su tabbata su ne a sama da mutane. Ku duba duk duniya yau, musulmi babu tashar da suke kallo irin tashar Alhuda, tashar Turanci ta Alhuda. Duk duniya babu tashar da ake kallo, fara tun daga nan Najeriya har ko ina. This is an international statistic report. Statistical report ne akan cewa babu tashar da ake kallo duk duniyar musulunci irin tashar Alhuda da ke kan Nilesat. Kuma zunzurutun salafiya ne, abokanmu ne 100% suka kafa tasha kuma suke darasi, kuma zunzurutun salafiyancin ake faɗi. Saboda haka, ya ku jama'a, abin da ake nema gare ku kawai shine kowa ya tabbata cewa aƙidar da ya tsaya akai da gaske yake yi kuma ingantacciya ce, bai da shakka akai. Don haka a kashe shi ko a bashi ya rayu, a bashi jali ko a hana shi, a ɗauke shi aiki ko kada a ɗauke shi, a bashi rumfa ya siya ko ba a bashi ba, a bashi aure ko ba a bashi ba, a yi mu'amala da shi ko ba a yi mu'amala da shi ba, ba zai damu ba. Kuma in dai da gaske kake zafin ra'ayinka akan addini, ba za ka shagaltu da yi wa mutane raddi ba don sun wulaƙanta ka. Ka ce duk wanda ya wulaƙanta ka sai ka rama, ya nuna ba da gaske kake ba. La yadurruhum man khadhalahum aw khalafahum. Dan wani ya saba maka ba zai dame ka ba, dan wani ya wulaƙanta ka ba zai dame ka ba. Amma duk wanda ka ji an wulaƙanta shi ya ce sai ya rama, an saba mishi ya ce wallahi bai yadda ba, a ba addinin gaskiya yake kai ba. Amma wanda yake kan addinin gaskiya, jama'a, yana shagaltuwa ne da tsaurin ra'ayin akan addinin, amma baya damuwa da wanda ya saba mai ko wanda ya wulaƙanta shi. Jama'a, za ka zo wucewa wata ran wani ya tofar da yawu, tofar da yawu zai yi, wai ya ganka ma bai san ya haɗiye yawun sa'ad da ya ganka ma, yawun ma na bakin shi ya zama najasa dan a lokacin ya ganka, shine sai tofar. Ba ma fa ya tofa maka ba, ya tofar da yawu, wai wulakanci zai maka. In ya sa kaya zai siyar, in ka zo ka ce za ka siya, sai ce ba zai siyar ba, ya fasa, wai zai waƙa wulakanci. Ba za ka ce kai ma za ka rama ba. Manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa ba irin abin da ba su yi mishi ba, amma ɗauko ɗansu ya riƙe. Madadin ya ce tun da su suna wulaƙanta shi, shi ma bari, amma sai ɗauko ɗansu ya riƙe. Da aka ce ɗan bai da lafiya, sai ya tafi gaishe shi. Da ya je gaishe shi, ya tallan musulunci. Ina wulakancin da suke mai? Ina bakan magana? Ya ku jama'ar Ahlus Sunna masu bin manhajin salafiya, wulakancin arna kai ya dame ku. In ka ɗage wando, in ka shiga lecture theater, kana shigowa sai ya maka dariya. Kar ma ka ɗaga kai ka kalle su, wai ka shiga da ɗagaggen wando. Yan ƙungiyar Izala yanzu dariya suke wanda ya ɗage wando. Yan ƙungiyar ɗariƙa dariya suke wanda ya ɗage wando. Yan Shi'a dariya suke wanda ya ɗage wando. Kiristoci dariya suke. Lecturori a university, 'yan mata dariya suke. Kowa ya ɗage wando dariya ake mishi. Amma in ya ɗage da sunan sunna, in ya ɗage da sunan iskanci ne, wannan burgewa yake, zai zama bounceable guy. Sai ka ga gayu la'ananne ya ɗage wandon shi haka, wai three quarter, kaji kwata uku.
Wandon 'yan wuta kwata uku, wai sunan wandon kenan three quarter. Sai taho lecture theater da ɗagaggen wando da kaɗan ya wuce gwiwa. Kai kuma in ka zo da naka iya rabin ƙwauri, sai su kyalkyale da dariya. Me bambancin naka da nashi? Wai naka saboda addini ne, wai wulakanci za a yi maka. In dai da gaske kake, ba za ka kalle su ba, za ka rama ba. La yadurruhum man khadhalahum. Kuma inda gaske kake, ba za ka ce to bari kai adjusting ba, wandan ya dan sauka ƙasa. Dan akwai masu munafunci, sai sa ɗinka mai wando inci 42, in ya to wurin mu sai ya ja shi sama haka, sai ya to haka, sai ya to haka. Ya to gurin mu kenan. In ya tafi can kuma sai ya sake shi, shine sai ya saki shi kenan, sai daidaita. Hadha zurrijalaini, zussarwalaini, mai wando biyu a ɗaya kenan. Zulwajhaini. Munafunci ne wannan jama'a. Ka datse kafiri duk inda ka je a ganka, ka ce eh, wandon ka kenan. Rikici aka je police station, wani ustazu da ya kafe sai kawai wani shaidanin dan sanda wai sai ce, kaga wannan da ya sa wandon kanin shi ɗin nan? Wai wulakanci zai mai, wai wannan da ya sa wandon kanin shi ɗin nan, kai baka jin magana wallahi, ka je ka sa wandon kanin ka, ka zo ka rikita mutane wuri. Tsabar izgilanci ne, wulakanci ne. Amma in dai kai da gaske kake addinin, to ka kafe akan abin, kuma kada wulakancin su kada ya sa kai adjusting, kada ka gyara musu yadda suke so, kuma kar wannan ya sa gobe ka ce bari ma in je in ƙara ɗagewa. A'a, bar abinka yadda yake, wato kai kamar ma Allah bai yi su ba. Shine la yadurruhum man khadhalahu, wanda ya wulaƙanta su baya damun su, haka za su kafe. Da haka tsaurin ra'ayin addini jama'a, amma addinin ingantacce, to wannan aƙidan mu ce, wannan ra'ayin mu ne. Duk masu kuka da mu akan muna da tsaurin ra'ayin addini na, wallahi ƙarya suke jama'a. Shekara 20 da ta wuce ba mu sassauta ba, balle yanzu. Ƙara tafarfasa muka yi, yanzu ƙara tafarfasa muka yi. Da wasu ce a yanzu tun da dai sun ɗan ƙara shekaru, mai yiwuwa sun ƙara hankali. Dama can da hankalinmu, ku ne mahaukata. Ina fata an gane. Tsaurin ra'ayi kuma, duk abin da ka san mu da tsaurin ra'ayi jama'a, to yanzu ƙaruwa yayi. Don haka wanda zai hudda da mu ta ciniki yayi, tsaurin ra'ayi gaba yayi. Wanda zai hudda da mu ta aure yayi, tsaurin ra'ayi gaba yayi. Wanda zai hudda da mu ta aikin gwamnati yayi, tsaurin ra'ayi gaba yayi. Ina fatan mun gane. Medical doctor ne abokinmu, ya je yana harkar magani, an ba shi ya kawo magani ga wata hukuma haka, an ce wai sai ya yi hannu da Dora, Professor Dora, shugaban NAFDAC. Ya ce a'a. Aka ce to za ta ce kyamata kake yi. Ya ce a'a, ai mu addininmu ne, mu ba ma hannu da mace. Ce to ai wannan civilization ne. Ya ce ai mu addininmu kuma babu irin wannan civilization din. Mu kuma in mutum ya hannu da mace to ya zama uncivilized. Aka kada aka raya, da ta zo kawai ta miƙo mishi hannu, sai mata irin ta sarakuna, ya mata jinjina haka, sai ta ce thank you Alhaji. Arniya ita ma ta san ya je hajji ya gano Ka'aba, ina zai hannu da ita? Duk wanda ya hannu da macen da ba tashi ba jama'a, munafiki ne, munafiki ne. Babu larura, sam babu larura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taɓa matar da ba taka ba, gwamma ka zauna a garwashi ya ƙona wandonka ya ɓula duwawunka, ya fi sauƙi. Don haka baka da larurar da zaka ce zaka yi handshake with a woman merely because you are a civil servant. Wai idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ƙarya kake, baka da uzuri, ba larura ba ce. Babu inda aka faɗi a tsarin aiki ko tsarin doka cewa sai ka yi hannu da mace. Ka zama mai tsaurin ra'ayi akan addininka, kuma ka rinka tazahuri da addininka, ka ce addininka ya hana. Ka faɗa haka, ka ce addininka ya hana. Sardauna Gamji ɗan ƙwarai har ya mutu, Sardauna har ya mutu, in zai fara jawabi sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya yi tazahuri da addinin shi, sai ya bayyana. Har gaban sarauniyar Ingila, shugaban arnan duniya, sai da ya ce bismillahir rahmanir rahim, sannan ya yi mata fasara in bata ji ba, nan ma da'awa ce, ya ce in the name of Allah. Eh, in the name of Allah ya fara. To haka ake so.
Na haka jama'a, ku zama masu tsaurin ra'ayi akan komai. A aƙida ku zama masu tsaurin ra'ayi, in an zo kasuwanci ku zama masu tsaurin ra'ayi, a ko'ina ku zama masu tsaurin ra'ayi. Amma tsaurin ra'ayin ya zama abin da zaka kafe akan shi daidai ne. Jama'a, duk duniya kowa yana da tsaurin ra'ayi akan abin da yake so, amma musulmi ne sai a ce wai tsaurin ra'ayin addini, wai masu tsaurin ra'ayin addini, wai kalmar ta zama suka. To wannan jahiliya ce ita ma, Allah ya kiyaye. Babban malami Shekul Islam Ahmadu.